Godiya da tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai. Muna da jaddada godiyanmu a bisa ni'imar da ya yi mana ta isowar mu wannan lokaci mai albarka, mu gabatar da sallar Juma'a kamar yadda aka saba mako-mako. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu da kuma amfanar da mu da abubuwan da muke ji akan wannan mumbari mai albarka. Bayan haka, yan uwa musulmi, huɗubar mu ta yau za mu yi tsokaci ne dangane da wannan wata mai albarka, watan Sha'ban, falalarsa da kuma aikace-aikace ko ibadu da aka samo su daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama irin wannan wata mai albarka, da kuma kaɗan daga cikin bid'o'i da aka ƙirƙira ake aiwatarwa a cikin wannan wata mai albarka. Duba da lokaci isa za mu taƙaita abubuwa ɗin. ‘Yan uwa, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu sani cewa jin tsoron Allah ta'ala shi kaɗai ne tafarkin da zai tsiratar da mu a gaban Allah ta'ala. Mai aiki da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, domin tafarki ne na wato shiriya da kuma wato ɗaukaka. Me yi koyi da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a dukkanin wato al'amuransa gwargwadon yadda za mu iya, hakan zai kasance mana wato arzikin duniya da na lahira ga baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala da girmansa da buwayarsa ya shar'anta wa bayansa shari'a wacce take cikakkiya, kamar yadda ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce: "A wannan yini ko a wannan rana na cika muku addinanku, wanda da shi ne nake so ku yi addini, ku bautata min. Na cika ni'imata a gare ku, kuma na yarda muku addinin Musulunci shine addini." Duk wanda bai yi addini da addinin Musulunci ba a wannan lokaci, to ya kasance kamar tamkar ya kasance ne da shi da wanda yake yi duk ɗaya. Allah ta'ala ya umarci bayansa da yin koyi ko da bibiya ta barkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya kwaɗaitar da mu ga barin kaucewa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, har ya umarce mu ma da mi koyi, mu riƙe abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya zo mana da shi, kamar yadda ya bayyana hakan a cikin littafinsa Alƙur'ani mai girma, wanda barna ba za ta zai ke masa ba gaba da shi, hakan nan a bayansa ma barna ba za ta zai ke masa ba. Allah ya ce abin da duk manzo sallallahu alaihi wa sallama ya zo muku da shi, ku riƙe shi hannu biyu biyu. Abin da ku ya hane ku, to lallai ku hannu gaba da yin wannan abu. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fuskantar da wannan al'umma tashi zuwa aiki da sunnarsa wacce take mai tsarki. Ya yi umarni da mu riƙe ta, ya yi mana umarni da kada mu sakaci da nisanta ga wannan sunna tashi. Manzon Allah ya ja kunnenmu cewa kada mu sake mu ƙirƙiri wasu al'amura a cikin addini wanda ba shi ya kawo su ba, kamar yadda ya faɗa a cikin wato hadisinsa mai albarka, ya ce: "Na hore ku da sunnata da sunnar kalifofina a bayana waɗanda suke shiryayyu." Da haka wannan sunna ku riƙe ta hannu biyu har kusa fiƙoƙin kuma ku riƙe ta don kada ku kuɓuce muku. Hakan nan ina kashedinku da ƙirƙirarrun al'amura a cikin addini wanda ba ni na kawo muku su ba, domin dukkanin wani abu da kuka ƙirƙiro shi a cikin addini bata ne kurin kai tsaye. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya fitar da shi. To yan uwa musulmi, abin da sa ne wannan shimfiɗa, gashi muna rayuwa a cikin wannan wata mai albarka, watan Sha'ban, wanda shine wata na takwas a cikin kalanda ta Musulunci, wanda insha Allah an qaribin, ga wanda Allah ya nuna mai lokacin, za mu riski watan Ramadana. Allah ya riskar da mu watan Ramadana. A wannan wata mai albarka za mu faɗa abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake himmatuwa da su a cikin wannan wata mai albarka.
Kamar yadda ya tabbata daga wajen sahabinsa wanda ake kira Usama bin Zaidin, Allah ya ƙara yarda a gare su da shi da mahaifinsa. Ƙala ya ce, Usama yake cewa, na ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko na faɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya manzon Allah, ban ga kana yawaita azumi ba a cikin kowane wata irin yadda kake yawaita shi a cikin wannan wata na Sha'ban. Sahabi ne ko ce ɗalibi ne ya tambayi malaminsa abin da bai sani ba. Na haka manzala sallallahu alaihi wasallama sai ba shi amsa kamar haka, ya ce zalika shaharu, ai wannan wata ne wanda mutane suke gafala gabarinsa. Mutane suna yawan wato manta a falalar da take cikin watan Shaban, domin a kowa yanzu mu talakawa, ban ce masu kuɗi ba, mu talakawa yanzu ko me muke tunani ko ma menene, muna ta tunanin Allah kai mu Ramadana, ya za mu gabatar da Ramadana dangane da abin da ya shafi abinci da dukkanin wani talaka, ya za a yi ajiye abinci da ɗan Ramadana ya zo ba zai tagayyara ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan wata ne da mutane suke gafala gabarinsa. Shi kuma wannan wata yana tsakanin wata mai alfarma Rajab da kuma Ramadan. Kun ga Rajab watan 7, Shaban watan 8, Ramadan shi ya mursan Allah ya yarda. To mutane, shi wannan wata yana tsakanin watanni guda biyu, ga wata mai alfarma ga kuma watan azumin Ramadan wanda yake da falla ƙwarai da gaske. Wa huwa shahrun, manzo Allah ya ce wannan wata wata ne da ake ɗaukaka ayyukan bayi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Dan haka nake so idan aka tashi daga aiki na, a ɗaga shi ina mai azumi. Shi yasa manzon Allah yake yawaita azumi a irin wannan wata na Sha'ban. Kun ga darasi na farko kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana azumta kusan Sha'ban dukkaninsa, sai dai ɗan kaɗan shine manzon Allah yake bari. Har ma Aisha uwar muminai dan wani wata cikakkiye ba face sai Ramadana. Ban ga wata da manzon Allah yake yawaita azumi a cikinsa ba sai watan Sha'ban. Ta ce har mu ma matayensa wani lokacin ana bin mu bashin azumi, amma ba ma himmatuwa mu yi mai murama azumin da ake bin mu sai a cikin watan Sha'ban. Mun fi mai da hankali a kai, mukan yawai rama azumin muka da ake bin mu a cikin watan Sha'ban. Kaga manzo Allah yana mai yana nafila, su kuma suna yin farilla da sun take kansu. Saboda lokacin da manzo Allah yake azumi, ke ma kina azumi, kin ga mai gida shi zai kawo cefane, ga ki kina yi, shi ma yana yi, kin ga za a yi cefane wanda yake gwaggwaba. To da haka yana daga cikin shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama azumi a irin wannan wata, ko yawaita azumi a irin wannan wata mai albarka. Shine abin da aka rawaito, saɓanin dukkanin wani abu wanda za a rawaito maka, wanda za mu bayyana kaɗan daga ciki, wanda bai tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Yana daga cikin dalilin da yasa manzon Allah ya keɓe wannan wata mai albarka da yawaita azumi, kamar yadda muka riga muka bayyana cewa wata ne da ake ɗaukaka ayyukan bayi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kuma manzon Allah yana so a ɗaga wato aikinsa yana mai azumi. Ya ce domin azumi yana daga cikin abubuwa da suke sanya mutane wato su zamto masu haƙuri. Shi kuma haƙuri aiki ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake son shi, har ma ya yi bishara da sakamako wanda yake gwaggwaba ga dukkanin wani mai haƙuri. Ya faɗa a cikin Ƙur'ani cewa kaɗai dai innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi. Kaɗai dai masu haƙuri Allah subhanahu wataala yana cika musu wato ladan su cikakke ba tare da ƙididdiga ba. Haƙuri da dukkanin ma'anar haƙuri ba sai na tsaya ina lissafawa ba. Zaluntar ka aka yi, ka yi haƙuri. Cutar ka aka yi, yi haƙuri. Ka zo ne kana jin yunwa baka samu ba, yi haƙuri. Dukkanin wani nau'i na haƙuri ya shigo cikin wannan aya. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kadai dai Allah yana cika ladan masu haƙuri wato da me ba tare da ƙididdiga ba. Shi wannan wata mai albarka ya kuma musulmi, Wata ne wanda yake mai karamci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kambama shi, manzon Allah ya girmama shi. Don haka wajibi ne a gare mu, mu ma mu girmama wannan wata, mu yawaita azumi kamar yadda ya tabbata daga annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan shine abin da aka rawaito mana manzon Allah yana yi banda ibada ta yau da gobe a cikin wannan wata mai albarka. Da hadisan manzon Allah idan zaka bibiya, kusan abin da zaka je ka tarar kenan. Sai dai ƴan uwa musulmi masu saurare, a cikin wannan wato wata mai albarka akwai ƴan wato matsaloli ko ƴan kurakurai da suke gangarowa daga wajen ƴan uwan musulmai. Ban sani ba ko rashin sani ne ko ku ana sani, suna ƙirƙiro mana wasu al'amura wanda sun saba koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Daga cikin abubuwan da aka rawaito, aka ce manzon Allah ne ya faɗa, wanda bai tabbata ba, wanda bai tabbata ba shine wato akwai wata sallah da ake yin ta irin wannan wata, musamman nisfu Shaban, in ban manta ma kamar yau 15 ga wata. To a wannan dare, ko dai yau ko gobe, akwai wata sallah da ake gabatarwa wacce ba ta da asali a cikin addini. Mu sani ita ibada idan kana so ka samu ladanta a tsare take, Allah da manzansa sun riga sun tsara mana ita. Ba abin da ya rage a gare mu sai bi kurum, an riga an gama. Bi za ka yi ka aiwatar kuma ka samu lada, ba a ce kai ka ƙirƙiro ta ba. Duk wani abu da za ka ƙirƙiro ba ka fi al'umma da suka gabata ba, a koma menene ba ka fi su ba, da wadatar, da ƙarfin, da kaifin basirar, da kusanci ga Allah, wallahi ba ka fi su ba. Don haka ka tsaya iya abin da ka taran nasu, ba a ce kai ka ƙirƙiro abu ba, domin a yanzu ba a shar'antawa. Mai shar'antawar an riga an turo shi, ya kuma shar'anta, ya kuma koma ga ubangijin talikai. Abin da ya ban maka na Alƙur'ani da abin da ya ban maka na hadisansa masu albarka su ne abin da za ka runguma ka yi addini da su in kana so ka tsira ranar gobe alkiyama. To yan wa musulmi, manzo Allah ne bai faɗa, ya ce dukkanin mutumin da ya ƙirƙiri wani abu a cikin wannan addini namu, addinin musulunci, wanda mu ba mu koyar da shi wannan abun ba, ba kuma mu ce a yi ba, to in ya yi shi wannan abin zai tashi haba'an mansura ne, fa huwa raddun. Manzo Allah ya ce za a mai masa da kayansa. To da kai ka wahalar da kanka, me zai hana ka samu na manzon Allah kai kawai ka wuce, sallallahu alaihi wa sallama? Wannan hadisi ya kai matuƙa wajen inganci, domin Imam Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. A wata ruwaya ya ce wanda ya aikata wani aiki wanda babu umarninmu a ciki, da zammar addini ne wannan abun, manzo Allah ce za a mai masa da kayansa. To fa ya gina yan wa musulmi, to me za mu tsaya muna wahalar da kanmu da wuri? Me za mu tsaya muna wahalar da kanmu? Me zai sa haka? Ga al'amura nan ƙananu ƙananu wanda manzo Allah ya wasafa mana su, ya koyar da mu su, me zai hana mu ɗauko su mu dinga aiwatarwa, mu je ranar gobe alƙiyama mu tarar da mizanin mu ya cika? Manzo Allah ya kyamaci dukkanin wani abu wanda ba shi ya kawo shi ba, ba kuma addinin Allah ya ce a yi shi ba. Da haka yan uwa musulmi, shi yasa Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani yake cewa ko su mutane suna da wasu abokan tarayya ne da suka haɗa su da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda waɗannan abokan tarayya suke shar'anta musu cewa su yi addini da wannan abun, alhalin Allah kuma bai riga ya yi izini akan wannan abun ba. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Tambaya, muna da wasu alloli ne daban a gefe wanda suke shar'anta mana ga abin da ya kamata mu yi addini da shi? Ba mu da su. Duk inda amsar ka ta kai ta komo ita ce babu. Kenan da me za ka yi addini? Da abin da Allah ya shar'anta maka, da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta maka. Daga cikin abubuwa da bayi suke yi wanda kamar yadda na faɗa Akwai sallar da ake yi guda 100 alfiya. Wannan sallah tana daga cikin abubuwan da aka kirkira a cikin addini a irin wannan wata wanda yake mai albarka, 15 ga wata ko 16 ga wata ko 14 ga wata. Liman zai karanta, wato kowace raka'a zai karanta Fatiha da Suratul Ikhlas sau goma goma a kowace raka'a, cewa da zumar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗi wannan hadisi. Shi yasa malaman hadisai waɗanda suke gangaren a cikin ilimin hadisi suka yi fata-fata da irin waɗannan hadisai, kamar yadda al'allama ash-Shaukani rahimahullahu ta'ala ya faɗa cikin wato littafinsa Al-Fawaid al-Majmu'a. Babban malamin hadisi ne, yana da wato a littafi na da ko na Imamu Shaukani. Da haka ya faɗa, ya ce, ya kawo nassin hadisin da suke dogaro da shi, suka ce manzo Allah ya ce, ya Aliyu, duk wanda ya sallah raka'a 100 a daren nisfu Shaban, ya karanta a kowace Fatiha, a kowace raka'a Fatiha da qul huwallahu sau 10, face sai Allah subhanahu wataala ya biya masa dukkanin bukatunsa. Imamu Shaukani ya ce wannan hadisi maudu'i ne, kirkirarren hadisi ne, ba ma wai da ifi ba ne, a kirkirarsa aka yi wannan hadisin. Saboda haka to dan me za mu damu kan ma irin waɗannan al'amura? Abu na biyan wa musulmi a gurguje, mutum ya kudire cewa 15 ga watan Ramadan, nisfu Sha'ban, daidai yake da daren Lailatul Qadari. Akwai masu wannan aqida, daidai yake da daren Lailatul Qadari a wajen falala. Wannan zance shi ma yasashe ne, ɓatacce ne, tare da cewa dukkanin malaman hadisi sun yi ittifaqi akan wannan, cewa abu ne wanda yake bai dace ba, ba karɓaɓɓe ba ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan abu na uku kaɗan daga ciki shine keɓance sallar isha'i ta wannan dare na 15 na Sha'aban. In za ka yi sallar isha'i sai ka karanta Suratu Yasin bayan Fatiha kenan. Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala ya ce kaga sallar da aka yi a watan Rajab wanda mun yi bayani akan ta a baya, da sallar da aka yi a irin wannan wata na Sha'aban, ya ce bid'a tani, ya ce ƙirƙirarrun abubuwa ne guda biyu, ƙirƙiro su aka yi. Munkira tani, ya ce ababen ƙi ne guda biyu, sai ya ce kai ƙabiha tani, munana ne ma gaba ɗayansu. Ka san da duk iliminka ba ka kai Imamun Nawawi ba. Allah ya ji kansu da gafara. To don haka ‘yan uwa musulmi, kiran da muke shine in za mu bautata wa Allah, mu bautata wa Allah da abin da ya tabbata a cikin Alkur'ani ko abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce mana addini ne shi a cikin ingantattun hadisansa, da kuma abin da wato a khalifofinsa shiryayyu guda hudun nan suka riga suka gabatar a cikin rayuwarsu. Ka mu da yin bid'a, domin duk mai bin bid'a wallahi ba inda za ta zame da shi, ba wata fa'ida da bawa zai samu da aikata bid'a sai nisantar rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka yawa musulmi, abin da aka rawaito ya tabbata daga manzon Allah shine azumi a cikin wannan wata mai albarka gwargwadon yadda za ka iya, ba a ce sai ka yi irin na manzon Allah ba. Aisha ta ce manzon Allah yana kusan azumtar watan gaba ɗaya sai ɗan kaɗan. To ko da biyu kai, uku kai, huɗu kai, biyar kai, gwargwadon takwarka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kar ka zamto kamar irin ni, domin ni ɗin har yanzu ban yi ko ɗaya ba, sai aukin faɗa akan mumbari. Da haka ka fi ni himma da ƙwazo, ka fi ni himma da ƙwazo wajen ɗabbaka irin wannan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka ba tare da tsawaitawa ba, ‘yan uwa musulmi, a gurguje, kowa dai ya ga abin da yake faruwa a wajen masallaci. Alhamdulillah, alhamdulillah, rana ce da muka daɗe muna kirdaranta, rana ce da muka daɗe muna so ta zo muna raye. Alhamdulillah, gashi Allah subhanahu wataala ya nuna mana wannan lokaci. Ba sai na yi dogon bayani ba, abin da zan iya cewa a kai shine muna roƙon Allah subhanahu wataala da sunayensa tsarkaka, daga kan ɗan kwamitin masallaci, daga kan wanda ya zo zai yi wannan aiki, da dukkanin wanda ya ba da shawara ga yadda za a yi kuma aka yi amfani da ita kuma aka ga ta yi daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya haɗa mu a cikin ladan gabaki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya yi a irin masu wannan arziki, ya sanya musu albarka cikin arzikinsu. Mu kuma da muka fuƙara ba mu da shi, muna so mu taimaka, Allah subhanahu wataala mu ma ya hore mana.
Dukkan yan uwa musulmi da suke da niyya mai kyau akan wannan ginin masallaci da za a fara, Allah subhanahu wataala ya haɗa mu a cikin ladan gabaki ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a dukiyar irin waɗannan mutane masu albarka. Allah subhanahu wataala ya sa yadda muka ga farkonsa, ya sa mu ne za mu fara shiga cikinsa mu gabatar da sallah ko kamsu salawati ko sallar tuba. Yadda muka ga farko, Allah ya nuna mana ƙarshen lafiya. Ɗan uwa musulmi, Allah subhanahu wataala yana umarni a cikin Alƙur'ani mai girma: Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.